الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 14 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 176 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus, sura ta 10. Za mu tashi daga farkon aya ta 101 zuwa ƙarshen aya ta mu kai ƙarshen sura, sannan mu shiga cikin Suratu Hud, wato sura ta 11, mu karanta aya 5 a ciki bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya wa mutane annabi Muhammad, unzuru ma za fi samawati wal ardi, ku duba abin da ke cikin sammai da ƙasa na ayoyi, tun daga kan tsarin halitta ita sama ɗin, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi.
Akbar.
Wato idan ka diba tsarin halittar ɗan adam da tsarin halittar sammai da ƙasa, ka san akwai bambanci na girma da nuna buwaya ta Allah. Sannan kuma tun daga abubuwan da Allah ya sa a saman, walaƙad zayyana sama a duniya bi masabiha, sannan Allah ya sanya taurari a cikin wannan sama, sannan ya zo ya sa rana, ya sa wata.
Gaskiya ne.
Shine ya kira su da'ibaini. To waɗannan abubuwan gabaki ɗaya aya ne. Ka sani cewa rana tun daga ranar da ta fara aiki, ta fito ta koma, ta fito ta dawo, ta sake fitowa, wannan aikin kawai take yi tun daga radda Allah ya yi su, yau khalaqa samawati wal arda. Sannan kuma irin kaifin zafi da ke ga rana, Allah mai girma da ɗaukaka in wannan ranar ta taho ta yo ƙasa, ya ci gaba da rage mata kaifi, ya ta rage mata kaifi, wanda in abu da zai yi sama ya tunkari inda rana yake, ƙonewa zai yi.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka yanzu rayuwar da al'umma ke yi, ranar kawai inda take haskawa wannan wurin, yau da kullum in wani abu ne ɗanye sai ta kashe wannan abun, sai ya bushe. Matuƙar ba yana cikin ƙasa ana bashi ruwa ba, to rana za ta kashe wannan abun.
Gaskiya ne.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce to yana daga cikin ayoyin Allah. Haka ita ma ƙasan Allah ya dawo ya shimfiɗa ta, ya cika ta da tsirrai wanda kuka shuka da wanda ba ku shuka ba. Shine Allah ce qulun zuru ma za fi samawati wal ardi, ku duba abin da ke cikin sammai da ƙasa mana. Kamar wata aya da take cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Irin wannan abubuwan da Allah ke yi, ana cikin rani a dawo damuna, ana damuna a koma sanyi, a shiga bazara, duka waɗannan abubuwan ayoyi ne ga Allah.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala ayoyi ne daga Allah yake nunawa bayinsa, yake cewa su mutanen ƙwarai wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ardi, suna yin tuntuntuni cikin halittun samai da ƙasa, ba abin da suke kallo su yi mai kallo na banza, duk abin da suka kalla sai sun kalli aya ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzuru, ayoyi da gargaɗi ba sa yin amfani an ƙaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba sa yin imani. Wani duk abun da ya gani maimakon ya zama mashi aya, to ba zai taɓa zama mashi aya ba. Yanzu yawon duniya, Allah ya ce a yi yawon duniya amma dan a gano ayoyi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar. Wato ku yawo cikin duniya, ku je ku ga inda Adawa suka zanna da inda Samudawa, ashabul aika, qaumu Tubba. To amma yau maimakon an je a ɗauki wa'azi, sai dai in ka je kawai kai hoto shikenan, ka taho wurin ka ta nuna ka ce to kaga hoton da ne a wurin. Maimakon wannan abun ya zama maka wa'azi, ka ce to waɗannan bayi fa sun rayu a bayan ƙasar nan, sun sheƙe aya, sun yi abun da suka ga dama, yau babu su. Yau ni ma ko in aikin kirki ko ka in yi fa sai na bar duniyan nan. Ya kamata duk abun da ka gani ya zama maka aya.
Gaskiya ne.
Amma za ka ga a makabartan ma Inda ake yin jana'iza nan take ga wani ya rasu, ana filin makabarta, amma kuma bai hana mutane kawai suna sharholiyarsu ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzuru, ayoyi da gargaɗi ba sa yin amfani an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba sa yin imani. Yace yaya?
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
Gidan ɗaya.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Yace fa hal yantaziruna, babu abin da suke saurare su mutane, illa mithla ayyamin lazina khalaw min qablihim, sai dai irin abin da ya samu mutanen gabaninsu. Abin da ya samu mutanen gabaninsu nan kawai abubuwa ne guda biyu, imma mutuwa imma halaka.
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda ya zamto sun yi kangara ba a halakar da su ba, to ƙarshe dai yanzu ba su nan sun mutu. Waɗanda kuma aka halakar da su, su wannan daidai lokaci ɗaya ne aka haɗar da su aka ƙarar da su. To waɗanda ba a ƙarar da su tare ba ma da guda guda dai Allah ya gama da su.
Gaskiya ne.
Shine ayat take gaya maka, wato fa hal yantaziruna, babu abun da suke sauraro. Muka ce idan hal illa ta biyo bayanta to nafiyu ce, daidai yake da la yantaziruna ko la yantaziru, shine fantazi, kamar da aka ce fa hal yantaziruna, babu abun da suke sauraro illa misla ayyamin lazina khalaw min qablihim, sai dai irin abun da ya samu na gabanin su, su ma ya zo ya same su. Shine muka ce khalaw min qablihim shine ɗaya. In ya ce khalaw min qablikum yake cewa wannan shi kadai ne ya ce khalaw min qablihim. Yace qul, ka gaya masu, fantaziru, ku je ku saurara, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina daga cikin masu sauraro. Wato abin da ayat take nufi, na gaya muku ba ku yadda ba, eh to ku je ku ci gaba da yin abin da kuka gane, ni ma ina nan ina ci gaba da abin da na gane. Kowa ya saurari ikon Allah, za a ga mai gaskiya, za a ga mai ƙarya.
Gaskiya ne.
Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Yace ni ko ku, lallai wani na kan shirya, wani kuma yana kan bata. Shi annabi ya san wane ne yake kan bata, amma ya gaya masa ne na ilzami.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Da waƙafi yaƙin.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Ya ce summa nunajji rusulana, sai muka tseratar da manzanninmu. Duk sadda kaji an ce an tseratar da manzanni, to waɗancan ɗin Allah ya gama da su ne. Mun tseratar da manzanninmu wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Allah ce kazalika haqqan alaina, lallai wannan wajibi ne akan mu, mun wajabtawa kanmu, nunajjil mu'minina, tseratar da mu'minai. Za ka iya karanta kuma nunjil mu'minina, duk za a iya karantawa. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Da kyau. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, annabi Muhammad ka gaya masu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kun kasance cikin kokonto dangane da addini na wanda Allah ya yi mani wahayi, to ku sani ni kam fala a'budu allazina ta'buduna min dunillahi, ba zan bautata ma abin da kuke bautata ma ba koma bayan Allah, walakin a'budu Allah allazi yatawaffakum, zan dai bautawa Allah nan wanda yake kashe ku. Na farko wannan yana nuna masu gajiyawa gumakansu ne. Sun san cewa gumakan nan su suka kirkira abinsu, su suka sassaka, kuma in za su zo gaban gunkin nan, gunkin nan bai da ikon komai sai yadda suka yi da shi. Mu ɗauka yanzu gunki wanda ka sassaka kake bautata mashi, kaga kahin ka fara bauta mai shi yana da bukatu a wurin ka tukunna, yana da bukatar da dole sai ka yi shi, yana jira ka samar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Bayan ka samar da shi kuma yana da buƙata a riƙa kula da shi, yana da buƙata a riƙa kakkaɓe shi kai ya kura. Sannan kuma kana da tabbaci tun da kai ka sassaƙa shi ka saita shi yadda kake so, in kai niyyar haskara shi bi ma za ka haskara shi.
Gaskiya ne.
Kenan ka tabbata shi din bai da iko a kanka. Shine sai ya ce masu to zan bauta wa wannan wanda yake kashe ku. Kenan su ma sun san gumakansu ba su ke kashe su ba. A bincike abun. Ya ce walakin Abdullah allazi yatawaffakum, ya ce ni zan bautatawa Allah nan wanda shine yake kashe ku. To anan an ce walakin a Abdullah allazi yatawaffakum, wato zan bautawa Allah nan wanda shine yake kashe ku. A wata aya kuma aka ce qul yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine yake ansar ranku.
Nan kuma sai aya ta ce walakin zan bauta wa Abdullah, zan bauta wa Allah nan allazi ya tawaffakum, wanda shine yake kashe ku. Da aka ce Allah ke kashewa kuma aka zo aka ce mala'ikan ɗaukan rai shi ke kashewa, wato daidai yake da aya da ta ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi yake ansar rayuwar ɗan adam lokacin mutuwar rayuwa. Kenan Allah shi yake kashewa, mala'ikan mutuwa kuma shine yake kashewa. Sai Allah ce to dalilin da yasa aka kawo mala'ika, allazi wukila bikum, shine wanda aka wakilta muku.
Gaskiya ne.
Kenan Allah ke yin aikin amma ya wakilta mala'ika. Kamar yanzu misali mu ɗauka, za a iya ganin titi ko a ga wuta ko a ga wani dam, sai a faɗi sunan wani gwamna a ce gwamna wane ya yi wannan dam ɗin, ko gwamna wane shi ya yi wannan gadai, ko kuma shi ya yi wannan kwaltai, amma kuma ko cebur bai riƙe ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma kuma za ka iya cewa shi ya yi ta. Me yasa ya zama shi ya yi ta? Shi ya ba da umarni aka yi abun. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shi ma nan da Allah mai girma ɗaukaka ya ce mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar rai, ana nufin allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku ne. Allah shi ya wakilta ma mala'ikan mutuwa ya ɗauki rai, kenan sai Allah ɗin ya ce shi ya yi abun.
Haka yake.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce walakin a Abdullah allazi yatawaffakum, annabi ya ce ni zan bautatawa Allah nan wanda yake kashe ku. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, sannan kuma an umarce ni in kasance daga cikin masu imani. Sai ya ce yaya?
Wa وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Allah ce wa an aqim waje haka, ka tsaye da huskarka. Abinda ake nufi da huska anan gaba ɗayan al'amarinka.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayanka ka mai da lamarinka liddini, ga addini, hanifan, wanda ya karkace ma kowane irin bata, baya tare da kowace bata. Wala takunanna minal mushrikin, kakka kasance daga cikin mushrikai. Sai ya ce yaya?
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Da kyau.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Ya ce wala tad'u min dunillahi, kada ka bautatawa koma bayan Allah, ma la yanfa'uka, abinda ba zai amfanar da kai ba in ma ka bautata mashi, kuma wala yadurruk, ba zai iya cutar da kai ba in ka ƙi bautata mashi. Fa in fa'alta, har in kai haka, fa innaka idan min az-zalimin, ka kasance daga cikin azzalumai kenan. Wannan ana gaya ma kowane dan adam ne. Kakka wannan kira dama tad'u tana da ma'anoni daban-daban. Nan ba ana nufin kira ma wannan kai tsaye ba, bauta ake nufi, kamar da aka ce wa annal masajida lillahi, masallatayya ɗakin Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahadan. Ba ana nufin kakku kira kowa tare da, ana nufin kakku bautatawa kowa tare da Allah.
Gaskiya ne.
Kira irin na bauta. Amma yanzu misali kana da aboki yana masallaci, zaka iya caje ka kira min wani yana can masallaci. In aka je kuma kiran shi za a ce wane, kuma a masallaci ne an kira shi, kuma an ce ka a kira kowa in ba Allah ba. Ashe ba kira wannan na a ce wane ka ansa ba, bauta ake magana. To shine nan ma wala tad'u min dunillahi, kakka bautatawa kowa koma bayan Allah, ma la yanfa'uka, abinda ba zai amfanar da kai ba, wala yadurruk, kuma ba zai cutar da kai ba. Yace fa in fa'alta, har in kai haka, fa innaka idan min az-zalimin, ka kasance daga cikin azzalumai kenan. Alaramma, a cikin karatun da muka yi na ranar Lahadi, sumunin watul alaihim na ba'anuhin, akwai wani gyara da na ji a cikin karatun, wani kuskuren harshe da aka ce fanzur kaifa kana aqibatul munzarina a can.
Gaskiya ne.
Na zo bambanta munzarina da munzirina, sai ne kuskuren harshe. Abinda aya take, fanzur kaifa kana aqibatul munzarina, kadiba kaga ƙarshen waɗanda ake yi wa gargaɗi. Idan shi zal ɗin nan yayi sama, to ana magana su kafiran ne. Shi yasa in yayi wasali ƙasa munzirina kuma ana magana su annabawan waɗanda su aka aika. Shi yasa aka ce wala qadar salana fihim munzirin, mun aika ma'aika a cikin su masu yin gargaɗi.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce amma fanzur kaifa kana aqibatul munzarin, kadiba kaga ƙarshen su kafiran waɗanda ake wa gargaɗi suka ƙaryata. Wa amtarna alaihim matsara, sai ce fasa'a matsarul munzarina, wato azabar da aka yi ma waɗanda ake wa gargaɗi sun karyata. Kaga bambancin ismul fa'il ne da ismul maf'ul. Ran na yi kuskuren harshe wajen fassara wannan aye. Daidai yake da irin su mukhlasina da mukhlisina, mursalina da mursilin. Shi yasa ai shi munzirina din mufradin shi shine munzir, kamar da aka ce inna ma anta munzir, kai mai wa'azi ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma sai aka ce rusulan mubashirina wa munzirina. Kaga munzirina su ne annabawan, saboda akwai yawanci galibi karatu in bayan kayi shi ka saurara zaka iya jin kuskuren harshe.
Gaskiya ne.
Kamar karatun da muka yi can baya lokacin, amma daga baya na dawo shi ma na yi bayani, daga baya na ji shi, kamar ɗalibun, wato tasgirin shi shine ɗuwailibun. To a wani karatu da muka taɓa yi, maimakon in ce ɗuwailibun sai na ce ɗuwailun. To amma dai nan take na gyara. To ka san da yake muna da mutane da yawa, akwai ɗalibai, kada mutum ya ji ya riƙe abin da ya zama kuskure.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Sannan sai kuma su ma maƙiya masu bin diddiki, akwai wanda in za a yi daidai dubu to zai ta neman ina kuskuren harshe yake, sai yanko daidai kuskuren, ko da ka gyara to ba zai nemi inda gyaran yake ba, sai ya ƙoƙari ya ɗauko ina ne aka yi kuskuren harshe.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Ko da yake wannan ba za mu mai da kai da su ba, saboda akwai abin da dai ya fi ƙarfin ka ce, ka dai ce ya haya masu suka jahili. To wannan kalma kuma ta gagare ka, in ka faɗi ma ka yi ƙarfin hali, kuma ɗalibanka su za su fara ƙaryata ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda in dai a musulunci ne ba a yin jahili mahaddacin Qur'ani.
Ba a yi.
Ina fata an gane, sai dai wani abu ne za a yi daban.
Gaskiya ne.
So amma dalilin ɗalibai waɗanda su masu neman ilimi, kar ya zama sun ji abun sun ɗauke shi a karatu, to zai iya magana saboda kuskuren harshe zai iya shigowa. Wala qad arsalna fihim munzirina, ana magana su munzirina annabawan kenan, munzarina kuma waɗanda aka yi wa gargaɗin.
إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Da kyau.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Da kyau.
يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa iyam saskallahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata rashin lafiya, to fala kashifa lahu illahu, babu wani wanda ya isa ya yaye maka wannan sai dai shi. Amma kuma wa in yuridka bi khairin, idan kuma ya nufe ka da wani alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda isa ya zo ya tsaya tsayin daka ya ce a mai da wannan alkhairin ba zai isa wurin wane ba.
Gaskiya ne.
Domin yusibu bihi may yasha'u min ibadihi, Allah yana samar da wanda ya so daga cikin bayansa da abin da ya so ya same shi. Alkhairi ne Allah ya so ya same ka, ba mai tare shi. Sharri ne Allah ya jarraba ka da shi, ba mai tare ka. Wa huwal ghafurur rahim, shi Allah shine mai gafara, shine mai jin kai. Kenan wannan ayat tana nuna maka tsantsar tauhidi. Idan Allah ya shafe ka bi durrin da wata rashin lafiya, shine mai yaye maka, kuma zai kawo maka sala ta yiwu wata rashin lafiya ta same ka. Idan Allah ya so ya yaye maka, kila kai baka da ƙarhin da zaka iya zuwa asibiti akan wannan rashin lafiya. To in Allah ya so ya yaye maka, kayi addu'a ya ansa, kawai sai Allah ya kawo wani kawai ɗauki da wani ya ce a je asibiti ko ma menene a yi maka. Ko gwamnati wani ma ya gani a cikin kusoshin gwamnati ce wannan a ɗauke shi, jinya ta yi ƙarin ka kai tun da kake duniya baka taɓa wuce Kano ba, sai a ce wannan rashin lafiyar taka Indiya za a je.
Ƙwarai ku.
Ko a ce wannan rashin lafiya dole sai an kai ƙasa kaza, kila sai an kai Egypt. Kai kuma a duniya ta kwanan masarar da zaka ci kake yi, ba magana Egypt ba ne.
Gaskiya ne.
Duk dangin ku in za a sai da awakin dangi da komi ba ku iya haɗa wannan kuɗin.
Ƙwarai ku.
Kawai sai Allah kawo ne ce to ya ɗauki dama. Kaga Allah ya yaye maka ta hanyar sala.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka akwai addu'a wadda take da ta'addanci a ciki, shine ka ƙi neman sala bayan ka yi addu'a. Allah yana yaye maka abu, amma yana kawo saloli ta hanyar yaye abun.
Gaskiya ne.
Yadda ka san duk abun da kake nema a duniyance, shi ma kana neman salashi. Yanzu mu ɗauka duk wanda ya zama manomi ne, shin zai yi saboda an ce Allahu ya ba su rizqa liman yasha'u min ibadihi, Allah shi yake azurta wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Misali, shi kenan sai kai kwance to ka ce to ni dai duk shekara da ina yin noma, amma tun da na ji ayan nan ta ce Allah shi ke azurta wanda ya ga dama, saboda haka zan yi kwance, su dawa, su masara, su shinkafa, wannan lamari ne na Allah, in Allah ya so in samu zan ji an sallama an kawo mani. Tauhidi ne? Ba tauhidi ba ne. Dole al'akhdhu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi ne. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka cewa iyam saskallahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata rashin lafiya, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda isa yayi maka sai da shi. Wa in yuridka bi khairin kuma fala radda li fadlihi, ya ce yusibu bihi man yasha'u min ibadihi huwal ghafurur rahim. Yace
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, ka gaya masu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane na duniya, kada ja'akumul haqqu min rabbikum, haƙiƙa gaskiya ta zo maku daga wurin Ubangijinku. Faman ihtada, duk wanda ya shiryu, Fa inna ma yahtadi li nafsihi, lalle haƙiƙa yana shiryuwa ne sakamakon shiriyan nan li nafsihi wa kansa ne, bai cutar da kowa ba. Wa man dalla, wanda ya ɓace, fa inna ma yadhillu alaiha, sakamakon ɓace wannan tana kan wannan rayuwar da ta ɓace, shi ma bai cutar da kowa ba. Kafircin ka bai cutar da wani in dai baka tallata mashi kafircin ya samu ba, kai kaɗai ka zo ka ci gaba da yin kafircin ka, to Allah ba zai maka hisabi ya kuma ɗauki wani ya mai hisabi akan shi ba. Kai da kai laihin, wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a.
Haka.
Ya ce wa ma ana alaikum bi wakil, ɗaya ne Alaramma, sai dai ya ce wa ma anta alaihim bi wakil, amma ya ce wa ma ana alaikum bi wakil, gidan ɗaya ne, kuma bi wakil ɗin ma biyar ne.
Biyar ne.
Biyar ne, yana farawa daga wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq qul lastu alaikum biwakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wa ma ana alaikum biwakil ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. جملة بجن nan suke karewa.
Saka da
Sai Allah ya ce wattabi
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Allah ya ce wattabi, ka bi, ma yuha ilaika, abinda aka yi wahayin shi zuwa gare ka, wasbir, ka yi haƙuri, hatta ya hukuma Allahu, har Allah ya hukuncin shi, wa huwa khairul hakimin, domin shi Allah shine fiyayyen masu hukunci. Kenan duk abin da za a yi maka na cutarwa, kai dai wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da aka yi maka wahayi zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Kenan Annabi Muhammad bai bin komai sai abin da aka yi masa wahayi. In attabi'u illa ma yuha ilai, yace ban bin komai sai abun da ake mani wahayi.
illa ma yuhi.
Shine Allah ce ka ci gaba da bin abun da aka yi maka wahayi nan hatta ya hukuma Allahu, har Allah ya hukuncin shi, wa huwa khairul hakimin, Allah shine fiyayyen masu hukunci. Yace yaya?
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Da kyau.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Alif Lam Ra, wato suratu Hudin, sura Hud, Annabi Hud alaihi salam kenan, yar Makka mai aya 121, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce Alif Lam Ra kitabun, wannan Ƙur'ani wani irin littafi ne, uhukimat ayatuhu, wanda aka tsara ayoyin shi gwanin ban sha'awa, aka yi hukunci dalla dalla. In aka ce uhukimat, wato an yi abun an ƙayatar da shi gwanin ban sha'awa. Sun mafussilat, sannan sai aka yi mashi daki daki, aka rarrabe shi, min ladun hakimin khabir, daga wurin gwani ne kuma rarrabewai mai ba kowa labari.
Gaskiya ne.
Kaji rarrabewa ce, amma min ladun hakimin, daga gwani, gwani shi ya rarrabewa, shi ne Allah. To ina kuma wanda yake cewa Qur'ani a dunkule yake, in aka bi Alqur'ani ba a ganewa, saboda haka Qur'ani a dunkule, Allah kuma ya ce a rarrabe yake, to wace magana za mu ɗauka? Allah ya ce a'a, yanzu ku mutane, Alif Lam Ra da aka ce, sai aka ce kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat, to yayi daidai da aka ce Hemim tanzilun minar rahmanir rahim, Sai ce kitabun fussilat ayatuhu, wato littafi ne wanda aka rarrabe ayoyin shi daki daki.
Kitabun.
Sai Allah ce afa ghairallahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah shi zan nema a matsayin mai yi min hukunci, wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassalan, alhali shi Allah shi ya sauka maku da littafi mufassalan wanda yake rarrabe yake.
Gaskiya ne.
Cikin Qur'ani fa ka samu wata aya da Allah ya ce Qur'anin shi a dunkule ne kamar yadda mutane suke faɗi, babu ita.
Ba ta.
Amma sai gari ya waye yanzu ana baka ayoyi wanda suka ce Qur'ani a rarrabe yake, dan ya ce inil hukumu illa lillahi yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Ce inil hukumu illa lillahi, hukunci daga wurin Allah kawai yake, ya qussul haqq, kuma shi Allah shi yake bada labari na gaskiya. Sai ya ce wa huwa khairul fasilin, kuma shi Allah shine fiyayyen mai rarrabe magana daki daki. Idan yayi bayani, duk wanda kaga bai gane magana Allah ba, to.
To ina tabbatar maka kawai shi rabon wuta ne shi yasa.
Gaskiya ne.
Amma ba wani wanda zai yi bayani. Allah ya gaya maka wala yunabbi'uka mislu khabirin, ba wanda zai baka labari na dalla dalla kamar Allah, saboda shi ya yi ka, shi ya halicce ka.
Gaskiya ne.
Dan ya ce innahu laqaulun faslun.
Faslu.
Shi Qur'ani ayoyi ne masu rabe daki daki. Ita kuma malam, wato basira daban, girman jiki daban. Shi yasa ai ne mamaki da na je wani aka ce dakta ne, amma wai ya ce ya saurare mu, ya saurare mu, wallahi wai ya kasa gane inda muka sa gaba. Na ce a to gaskiya takardar daktan nan maza kai ƙoƙari ka maida musu abin su, dan ina ga ɗauko ta ba a sani ba, dan in ya sake suka gano wallahi tallahi sun kai shi kurkuku.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la Ya dai faɗi wani abu.
Ya faɗi wani abu.
Amma innahu shi Qur'ani la qaulun faslun, Qur'ani magana ce wadda take rarrabe dalla dalla, sai dai in baka da fahimta. Wa ma huwa bil hazli, Qur'ani ba hayaniya ba ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce Allah ta'budu illallah. Annabi yake gaya masu kakku bautatawa kowa sai Allah. Kenan kowane manzo in ya zo wannan taken shine nashi, cewa Allah ta'budu illallah, kakku bautawa kowa sai Allah. Kenan su annabawa shari'o'insu ne suke shan bamban, amma a ɓangaren tauhidi duka abu iri ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Amma shari'a kamar Annabi Musa da ya zo, bayan ya tafi sai aka zo da Annabi Isa. Annabi Isa ya ce na zo ne wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo in halatta muku sashin abin da da an haramta muku su. Kenan a ɓangaren shari'a akwai bambanci tsakanin shari'a Annabi Musa da ta Annabi Isa, akwai sassabci.
Gaskiya ne.
Shi kuma Annabi Muhammad da ya zo sai ya zama akwai sassabci tsakanin shari'ar shi ta Alkur'ani da abin da ke cikin Injila. Shi yasa aka ce wa uhilla lakum at-tayyibatu wa yuhillu lakum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa wa yadau anhum israhum wal aghlal allati Kanat alaihim.
kanat alaihi.
Kenan ɓangaren kuma tauhidi to dukkan su laqad ba'asna, Allah ce mun aika kafin kai ka zo Annabi Muhammad.
Fi kulli ummatin.
Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ubudullaha wajtanibu dagut.
wajtanibu
Kenan dukkan annabawa abinda aka ce masu an ubudullaha, sun gaya wa mutanen su ku bautatawa Allah, wata kira an ibudullaha, wata kuma an ubudullaha, ku bautatawa Allah, wajtanibu dagut, ku nisanci dagut. Fa minhum man hadallahu wa minhum man haqqat alaihi dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Kenan dukkan annabawa tauhidin su iri ɗaya ne. Zan kadiwa cikin tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, can ma Allah sai ya bayanin dalla dalla cewa dukkan annabawa in suka zo to suna gayawa mutane cewa ku bautatawa Allah, ku guji ɗagutu. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa anist Allah ta abudu illallah, kar ku bautatawa kowa sai Allah. Ya ce innani lakum minhu nazirun, ni mai gargaɗi ne daga wurin Ubangiji, wa bashirun, kuma mai yin albishir cewa duk mutumin da ya aikin ƙwarai ga sakamakon shi, wanda ya mummunan aiki kuma ni nazirun ne mai mashi gargaɗi cewa in ya sake ya aikin da Allah ya hana ga matsayin shi. Ya ce yaya?
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Da kyau.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Ka ji gaskiyar labari. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka tuba zuwa gare shi, yumatti'kum mata'an hasanan, Allah zai jiyar da ku daɗi, wato kyakkyawan jin daɗi wanda ba na haram ba, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abun ambato, wa yu'ti kulla zi fadlin fadlahu. Ranar tashi alkiyama kuma Allah zai ba kowane mai falala, zai ba shi falalashi.
Gaskiya ne.
Kenan a nan duniya idan kai kyakkyawan rayuwa, kai abun da Allah ke so, zai zama ka rayu rayuwa mai kyau, kamar yadda ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
hayatan
Idan ka ji tsoron Allah sannan kai abun da Allah ke so, ranar tashi alkiyama ga nan ka rayu rayuwa mai kyau, sannan kuma ranar tashi alkiyama kana da rabo.
Gaskiya ne.
Duk abun da zaka gani ya same ka a duniya, wannan abun sunan shi, matsayin shi jarabta ne. Kuma ita jarabta tana lokaci, ba wai dawwama take yi ba. Kuma ka riƙe, duk wanda Allah ke so ya taimake shi, 80% na al'umma, wato sai an samu ƙalubale da farko, sannan daga baya ake samun nasara.
Gaskiya ne.
Kuma duka duniya dama Ba a tsara ta cewa da ka zo duniya kawai ka ci gaba da jin daɗi haka mutu ba.
Bai.
Dama duniya akwai tadribi, wato akwai horo na rayuwa. Me yasa kai dan adam ana haihuwa ka ba tashi za ka yi ka ruga da gudu ba?
Ƙwarai ko.
A'a, sai ka fara da su koyon zama, su dafshe baki, su tashi a faɗi, abubuwa ne a hankali hankali za ka fara su. Sannan sai ka zo kuma jahili futuk, sannan sai magana hidiman neman karatu. To wannan rayuwar da kake yi ta yarinta ita ce fa za ka gina rayuwarka ta in ka girma.
Gaskiya ne.
Idan ka ga babban mutum mai ilimi, shin sadda yake babban nan ya fara ilimin? A'a. Da ka ga mutum mai ilimi ne, to wannan ilimin da wannan yarinta yana tashi a hankali yana neman shi. Kenan wannan ƙuruciya da ita ce ake gina rayuwar gaba.
Gaskiya ne.
Haka ko mai kuɗi ka zo ka da kwance an kewaye shi ga fadawa jama'a ana zanne ya kishin gida kan kujera. Shin idan ka tadda shi da marece da safe ya nemo kuɗin nan?
Ba alama.
Ka san ba ran ya neme su ba.
Ƙwarai ko.
To da za a nemo maka a ce ana yin bidiyon shi a yau bidiyon shi sadda yake can baya yana matashi sadda yake nema, za ka ga yayi wata kundumbalar da kai da wuya ka iya yin ta.
Ƙwarai ko.
To ita ma rayuwar duniya in ana neman hutu a lahira, to wannan kundumbala ita za ka zo kai ta yi na neman lahira, saboda in ka je ka huta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine aya ta ce wa anis tagfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku jin daɗi mai kyau, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci, wa yu'ti kulli zi fadlin fadlahu, kuma ya ba kowane mai falala falala shi tun a duniya.
Gaskiya ne.
Wa in tawallaw, in kun juya kuwa, fa inni akhafu alaikum, ina tsorace maku azaba yawmin kabirin, azaba babban wuni. Yace yaya?
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Wato ya ce ilallahi marji'ukum bai sa jami'an ba, kwara ɗaya ne ka gan shi nan.
Ɗaya ne.
Eh, da kaji an ce ilallahi marji'ukum isauri ka ce jami'an, amma in aka zo nan kul shine ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah majuyar ku take, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi Allah mai iko ne akan komai. Ala.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Ala.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Waƙafi ɗaya.
إنه عليم بذات الصدور.
Allah ce ala, ku saurara, innahum, lalle su kangararru, yasnuna sudurahum, suna kautar da ƙirazansu. Wato shi yasnuna daidai yake da yu'riduna, daidai yake kace yu'riduna bi qulubihim, shine yasnuna sudurahum, wato suna bijirewa da zukatansu a lokacin da ake wa'azi. Liyastakhfu minhu, dan ma su ɓoye maka, idan da za su hange ka ma kana wa'azin to sai su zagaye kawai su tafi. Allah ce ala, ku saurara, hina yastagshuna siyabahum, lokacin da suke sa sutura su ma suna rufe kunnuwansu don kar su ji wa'azi. Allah ce ya alamu ma yusirruna, yana sanin abin da suke sirrantawa, wa ma yu'linuna, da kuma wanda suke bayyanawa. Innahu alimun, domin Allah masani ne bi zati sudur, ga abin da yake cikin kiraza.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu.
Amin.
Alarma, ina da ɗan gajeren tsokaci a ƙarshen wannan tafsiri na yau.
To.
Na farko, dangane da mutanenmu waɗanda muke wa kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, 'yan ɗariƙa kenan. To mu a tafiya Alƙur'ani babu butulci.
Gaskiya ne.
Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagina, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasanmu masu bin Ƙur'ani sun fara yin martani. To na farko, ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi mu sa gaba ga yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen annabi wuta.
Gaskiya ne.
Domin su 'yan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce, akwai bambancin aƙida, ba aƙidan mu ɗaya ba, amma akwai mutunta juna, akwai darata juna, kuma ba za mu yadda mu ɓata zumuncin da ke akwai tsakaninmu ba. Kuma aƙida kowa da tashi, tun da muke duniya sun san aƙidan mu daban, mun san tasu daban, amma mutunta juna yana nan. Saboda haka dukkan mutumin da aka ga ya kafa hoto na ya zage ni, to ina so in gaya muku cewa ya ci albarkacin Shehu Ɗahiru Bauchi. Allah ya ƙara ma Shehu lafiya, kuma ina fata ya zama wannan magana ita ce ta ƙarshe da zan ja layi akan abun. Duk wani ɗalibin mu, in dai ina da mutuncin da zan gaya mai ya ji, To ya ja layi kan wannan abu. Mu ci gaba da abun da ke gabanmu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zama asalin tushensu ba su kafirta ku ba, kuma sun yadda ana zaman lafiya ana mu'amala, to ba magana ka kafa hoton wani kuma ka zage shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kada dan wani mutum a gefe ya yi wani abu wanda shi ba da bakin kowa ya je ya yi shi ba, shi tsinken shi ya zo ya yi, to kakka biya ka ce duk zumuncin da ke akwai da zaman lafiya da auratayya da kyakkyawan mu'amala a ce za a rusa ta.
Gaskiya ne.
Amma wanda dama shi ya riga ya ce maka kai kafiri ne, ya ce bai yarda kwata kwata komi babu mutunci ko ɗaya, annabin ma da ya kawo ƙur'anin ya ce iyayen shi 'yan wuta ne. To wannan dole kai ƙoƙari ka gyara mashi zama, shi ma ba ƙiyayya ba ce ko gaba, a'a gyara mashi zama za ka yi dan ya dawo daidai.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka anan za mu ci gaba da ansa waya. Assalamu alaikum warahmatullah. To bismillah.
Ko an kaɓe ka?
Muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
Wa alam Rabi, wa ala mun lafiya.
A'a, wa alamu Rabiu, kana lafiya ya gajiya?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, ƙoƙari.
Alhamdulillah da godiya.
Malam, na ce wai su mutanen nan dama can ba wa'azi suke mai da raddi suke, sai a zo a zauna a yi ta mai da raddi. To ɗaliban nasu wai an daina musu wa'azin ne koko dama can kawai iya raddi suka iya?
Eh, ai ka san tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ne yasa kowa yanzu an maida su laburare suna ta bincike.
Ƙwarai kuwa.
Ka san shi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani guguwa ce wadda ta taho ta maida kowa cikin laburarin shi.
Eh, gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai mun zo mun ballo abu littafi mun haɗi sai su ce wallahi ƙarya ne babu shi.
Eh,
Kawai sai mu ballo na gaba sai su ce to ko dai su je su diba littafin ne, da sun diba kuma sai su ga abun. Ai shi yasa za ga wani ya fito ya bayyana da huska ya fara bayanai, amma da ya je bincika ya ji abun nan haka yake sai ya muƙui.
To ni ma abin yana bani mamaki malam.
Sannan kuma saurara ka ji,
Kuma gaba ɗaya wa'inna ma da su ba ma a san su ba.
akwai matsin lamba kuma na ɗalibai. Wani bai da niyyar yin magana, amma ɗaliban shi za su ci gaba da matsa mai suna cewa kai mutanen nan suna bayani, na je sun kawo hujja da kaza, wai malam ya hukuncin kaza.
Gaskiya ne.
Ai akwai wani malami da mata ne ma suka yi tambaya suka ce malam waya aka yi za a ce mai al'ada za ta mai da menene sallah, za ta mai da azumi ba za ta mai da sallah ba? Sai ce to sai dai a je a taro manzo Allah cikin kabari mana a tambaye shi.
A'a.
Billahi azim haka suka billahi.
Ka.
Kuma dattijo ne fa, tsoho ne, duk jikin gashin shi, saurara ka ji, duk jikin gashin shi babu bakin
Malam, wannan ai ga bai taɓa zuwa makaranta ba.
Baki.
gashi sai fari. Ba dan kai in tona ba mahin ce mahaifin turji ne, turjin masallaci.
Ya ne malam.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi ba dan kai in tona ba mahaifin turjin masallaci ne, dan dai ba zan tona ba.
Malam, a wasu abubuwa da suka yi.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana daga ina?
Allah gafarta malam, kana magana Muhammad Awal Mina.
Muhammad Awwal Mina, barka da shigowa.
Barka kare, na yi farin ciki da na samu.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Yawa, Ubangiji Allah ya sanya albarka.
Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara taimako.
Amin amin, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin amin amin, Allah ya ƙara nasara.
Allah amin ya Allah. Ina gaida su Malam Salisu da su Malam Sabitu da su Abdullahi Abdallah duka da Bashar mai kwamfuta duk ina yi musu don da ƙoƙari.
Duka suna jin ka. Ka faɗi sunanka daga inda kake?
Muhammadu Awal Mina.
To ya Mina?
Amina, lafiya kalau.
To ka gaida yan uwa na Mina, ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya.
Insha Allah, ina godiya, Allah ya ƙara rufe asiri.
To Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Allah ya kawo ɗindimin dukiya mai yawa mai albarka.
Amin amin amin. Allah sa albarka, Allah ya sha addu'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana daga ina?
Ina kira Zakariyahu Adamu Yanya Maraba, kai ta local government, Katsina State.
To alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya harkoki, ya jama'a?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, san da ƙoƙari.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara nasara.
To masha Allah, ka shigo da wa muke magana daga ina kace?
Zakariyahu Adamu Yanya Maraba, mazauni Yanya Maraba.
To ka shigo da ka shigo da tambaya?
A sai dai fatan alkhairi da yan uwa duka, kowa suna ta kawo fatan alkhairi, mabiya alkur'ani wasu suna ta kira ba samu ba.
To waɗanda duk ba su samu nan ba ka ce ana gaida su kuma su dage kamar yadda ka samu, insha Allah za su samu.
Insha Allah, ai ni ka za sha samu, sai dai fatan alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Shigowa.
Salamun alaikum.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Ina yi muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah, kana jin mu?
Eh, ina jin ku sosai yanzu.
To, da wa muke magana, daga ina?
Daga Halliru ne, daga nan jihar Katsina.
To alhamdulillah, Malam Halliru, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau wallahi, ya ƙoƙari, ya aiki malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin, Allah ya ƙara nasara.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. A ratattakan mana yan izalan nan, gaskiya sun zame mana annoba.
Ba komai, insha Allah muna gaida kai, to a gaida sauran yan uwa da abokan arziki.
Ƙara lafiya, gaida mu yaran ma, Allah ƙara lafiya.
Allah ya sa albarka.
Allah ya ƙara lafiya, na gode sosai.
Allah ma bari waiwai wajen ka.
To malam.
Bismillah.
Akwai mai tambaya.
Na'am, me yake cewa?
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, suna na Abubakar daga Kamaru.
Na'am.
A garin Garwa kenan.
Na'am.
Ya ce malam, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Yana jefa tambaya ne malam ga 'yan hadisai.
Na'am.
Ya ce malam, a tambayan man 'yan hadisai. Mun dai san littattafan baya wanda aka saukar ma annabawa, kowane da littafin shi, irin Attaura, Injila, Zabura.
Na'am.
To kuma ina hadisan da su aka saukar musu, kamar yadda aka ce bayan Alkur'ani an saukar da wasu hadisai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Kai ka kai, wai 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 wai, yayi magana kuwa.
To kaji tambayar da ya tambayar su yake a tambayan mashi su.
A tambayan mashi su ko? To ina ga ai sun ji. Na farko Malam Abubakar Garwa daga ƙasar Kamaru.
Ƙasar Kamaru, garin Garwa.
Garin Garwa. To wannan tambaya taka ina ga 'yan hadisai sun ji. Kuma duk wanda ya bugo waya daga cikinsu sai a yi mashi tambaya, sai ya bada wannan amsa.
Gaskiya ne.
Kuma tambaya ce mai muhimmanci.
Tana da muhimmanci.
Na farko Annabi Musa yana da Attaura. To amma ba a taɓa jin shi Annabi Musa yana da wani abu Bukhari ko Muslim ko wani littafi daban bayan Attaura ba.
Gaskiya ne.
Sannan shi ma Annabi Dawud an san yana da Zabura.
Ƙwarai.
Bayan Zabura ba a ji cewa yana da wani littafi daban da shi ya rubuta ko aka ruwaito aka ce ga ya inji shi ba.
Gaskiya ne.
Haka shi ma Annabi Isa akwai Injila.
Ƙwarai ku.
Ƙur'ani bai ba mu labarin bayan Injila ya rubuta wani abu ba. To haka shi kuma Annabi Muhammad ga Ƙur'ani an bashi. To ya aka shi kuma Alƙur'ani sai aka ce ga wasu littattafai daban, aka ce su kuma masu mara mashi baya ne.
Kuma tsakaninsu da nisa.
Eh, kuma tsakaninsu da nisa. Lallai wannan tambaya ce mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Saboda haka masu hadisi, ni ba ni zan amsa wannan tambaya ba, dan ba ni aka yi mawa ba.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Saboda haka ku aka yi mawa, in an bugo sai ku ba da amsa.
Kai ma tambaya aka saka.
Eh, ni ma to bari ga wani na ya shigo sai a tambaye shi a ji in yana cikin su. Barka da shigowa. Na ko ya ji tambaya za a yi mai shi ma ya yanke. Barka da zuwa.
Ni ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Barka kana da Yusuf Sulebula Dutsen ma.
Malam Yusuf Sule Bula Dutsen ma, barka da ƙoƙari.
Barka dai, an yi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah, muna maka fata alkhairi sosai.
To alhamdulillah, barka da shigowa, ya ƙoƙari, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara buɗi ya ƙara.
Daga abokaina na ƴan uwa za ku gaisa da su.
To ba su na ko mai tambaya ba shi.
Na'am.
Eh, ba wanda kake kusa da kai.
Yau to gashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam, da muke magana, daga ina?
Kuna magana da Hussein Usman wanda yake a Kano, amma yanzu ina makaranta a Dutsen Ma.
To ya yi daidai, kana da tambaya?
A malam, na kira ne fatan alkhairi, Allah ya kara nasara.
To waye kusa da kai?
Eh, Tijjani ne shi.
Assalamu alaikum.
Malam Tijjani, kana lafiya?
Ya kwana biyu, ya aiki to?
Alhamdulillah, kana tambaya?
Na tambaya, Tijjani Gaidam ne ke magana ne.
Tijjani Gaidam, to ya Gaidam?
Allah wallahi malam.
To alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi duka, ku gaida waɗanda kuke tare da su.
Muna muku fata alkhairi, Allah saka alkhairi.
To amin amin. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Network ɗinsa yana rawa.
Akwai matsalar network. Wannan mai tambaya malam ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce malam, Allah ya ƙara basira.
Na'am.
Ya ce gaskiya malam, mu mutanen Bauchi ne.
Na'am.
A garin Bauchi kuma ritaya ta tabbata dole.
Gaskiya ne.
Ga suna muna gani a zahiri suna ta yin ritaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ce daga Yusuf Bauchi Alƙaleri.
To alhamdulillah, Malam Yusuf Bauchi Alƙaleri, muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara.
Amin amin.
A insha Allah ritaya dole ce ai.
Ritaya dole ce.
Dole sai an zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Na farko ba wani wanda zai ƙara ɗage wando ya shigo mana da ta'addanci da sunan addini a nan ƙasai.
Gaskiya ne.
Biiznillahi ta'ala. Sai mun zanna lafiya da kiristan mu da musulmin mu, mu yi mu'amala, mu gina ƙasar mu.
Gaskiya ne.
Alaramma. Wato dan baka san illa ta matsalar tsaro ba, duk iya abu kariyar tattalin arziki da kake gani ƙasar nan, wallahi tana da alaka da rashin tsaro. Shi kuma rashin tsaro ɗungurum ɗin shi yana da alaka da masu addini da suka shigo da ta'addanci.
Gaskiya ne.
Ta wannan hanyar makamai suka yaɗu, amma faɗi ke ba a yi.
Ba a faɗi. Gaskiya ne.
Domin ba a fara ganin bindiga hannun mutane waɗanda ba jami'an tsaro ba da bama bamai, sai da aka fake da sunan addini aka shigo da wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma an fake ne da waɗannan gurɓatattun hadisan. To mu kuma yanzu muka ɗauri ɗamara. Ina tabbatar maka magana kawai ɗage wando ka zo kana mutane kalaileta can daga ƙarshe ya zama abunka ya zama ta'addanci, wala ba mu ƙara yadda da wannan abu. Tun farko hadisan ma kana fara karanta su za mu ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Balle ma ka karanta ma samari su riƙa ji har su yadda. Saboda akwai kishin addini wurin al'umma. Duk mutumin da kaga ya yadda ya je ya rasa rayuwar shi har ya kuna bakin wake kan addini, wallahi tallahi inda addinin gaskiya ka bashi, wannan mutumin dan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutanen da aka ba su fikira ta ta'addanci, asali fa ba da ta'addancin na aka haihe su ba. An haihe su ma ne wani ya zo ya riƙa nuna masa wannan abun a hankali a hankali, tun ba su gane ba har suka gane. To me zai hana tun daga Alkur'ani wanda cikin shi zaman lafiya ne da kwanciyar hankali a karantawa al'umma su riƙe su yi aiki? Kuma bari in gaya maka wani abu, duk wani adalci da za a yi addini, constitution din Najeriya ya ba da wannan damai. Ka san dalili? Cikin constitution din Najeriya an taɓa hana sallah, an hana azumi, an hana zakka? Duk wani abu da ka san ibada wanda za ka tashi ka yi ne na ibada, ba wani abu da aka hana ka. Maganar hukunci ne a ce maka in ɓarawo ya sata ga hukuncin shi, in mutum ya yi ƙazahi ga hukuncin shi. Shin wannan kai za a tambaya wannan ko hukuma? Kai ba hukuma ba ne.
Gaskiya ne.
Yanzu inda ɓarawo zai yi sata, kai za ka kama shi ka yanke mashi hannu? Saboda haka kenan kai ka yi addinin ka ba a hana ka ba. To tun da kai ba a hana ka ka yi addinin ka ba, sai ka yi. Dama Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba a ɗora wa rai ba sai gwargwadon abin da yake iya yi. Kai iya abin da kake iya yi na ibada ka yi. Idan kana ganin akwai wani abu wanda kuma haƙƙin hukuma ne ba ta yi ba, kai ba za a tambaye ka wannan ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan duk mutumin da ya zama mai son zaman lafiya ne, ba a tura mashi fikira ta ta'addanci ba, wallahi a cikin tsarin mulkin Najeriya ba wani wuri inda kai aka hana ka kai addinin ka.
Gaskiya ne.
Dama abin da aka hana shine in dai za ka yi ba za ka takali wani ba, ya zama ba za ka tada fitina ba, shikenan. Yanzu zan tambaye ka, a matsayinka na mutum wanda ke son addini, za ka tashi a matsayinka na mai son addini, ka tashi kai sallar dare, a ce ma akwai wani haraji da aka saka wanda zai sallar dare? Ka tashi za ka yi Alkur'ani, a ce akwai wani haraji ko a ce an yi doka an hana? Duk abin da ka sani na ibada ka lissaho shi, ba wani abu guda ɗaya wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya daƙile ka ce ba za ka yi wannan abun ba. To don me za ka tada fitina? Jiya muka karanta aya, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin.
Kare ku.
Saboda haka kenan a matsayin mu na 'yan Najeriya, musulmi ya musuluncin da ya fahimta, Kirista ya kiristancin da ya fahimta, fegan ya zanna matsayin shi wanda baya addini. Iyaka hanyar isar da sakonka hanyar wa'azi ne. Wanda ya ji hujja ta kai mashi ya ɗauka ya ci gaba da yi, wanda kuma da ka karanta hujjoji bai ji ya gamsu ba, ya yi abin da ya gane. Dama ba a sa ka kai za ka tsare shi dole sai ya yi ba.
Kare ku.
Sai a zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Saboda haka wannan abun shine ɗamaran mu Alaramma.
Gaskiya ne.
Ɗamaran mu shine a addinance idan aka kawo hanyoyi na zaman lafiya, to dukkan al'umma da ka sani akwai inda suke liƙuwa. Bari in gaya maka wani abu. Duk mutumin da kaga yana gararan ba yana yawo a cikin ƙasar nan, to akwai wani alaƙa da wata malanta da ya ɗosana a jikinsu.
In baka samu yana waccan ƙungiya ba, yana waccan ƙungiya. In bai wannan duka, yana ɓangaren Kirista.
Ƙwarai ko.
In ma bai da wannan, to yana da wani malami wanda shi wancan malamin malamin shi ne, in wani abu ya tashi yake ma wannan malamin tambaya, ko da bai je wurin shi ya zanna ya karatu ba.
Gaskiya ne.
To idan waɗannan waɗanda suke ɓuɓɓugo da al'umma, wanda su ne waɗanda ke renon al'umma, ya zama sun zanna lafiya, to sauran al'ummai su ma za su zanna lafiya.
Ƙwarai ko.
Kila ba a gane ba.
Haka yake.
Kowane al'umma da kaga suna yawo, hatta 'yan siyasa da suke yawo suna da malamansu. In baka da mai koya ma addini, kana da mai ma addu'a, ko ba haka bane?
Haka yake.
Su ma Kiristoci suna da fastocinsu. To sai ya zama duk inda jagorori suke, abinda suke karantar da mutane zaman lafiya. Saboda haka zai zama su mabiyan gabaki ɗaya za a haɗu ne a riƙa yin mu'amala kawai a zauna lafiya. Amma matuƙar wancan jagora zai yi zuga, wancan jagoran ya zuga, to su waɗannan al'ummar da ke ƙarƙashin waɗannan manyan mutanen ba yadda za su zanna lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda matsayinka kana da jagoranka, kana son shi, kana ƙaunar shi, kawai shikenan sai ka ji wancan shi kuma ya takali wannan jagoran naka. Saboda haka dalilin ya takali jagoranka, kai ma kana iya ramawa ga wancan jagoran nashi, sai ya zama ya kajunan ku kun bata.
Haka yake.
Ina fata an gane. Ta yaya, barka da shigowa. Barka da zuwa. In kai magana muna jin ka. Muna jin ka ɗan uwa.
Akwai ne matsalar network.
Gashi ya ɗaga kuma. To amma da makarantu tambayoyi.
To, mai tambaya na farko na gaba.
Na'am.
Ya ce salamun alaikum.
Shi kan shi wannan ɗin da zai magana, da zai magana alarma za a ji shi, saboda ai an riga ta yi fikin.
wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Yawwa, baka san Ya ƙoƙari.
Barka da malam. Na wani malam.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kuna magana da Junaidu Mato a Maradi.
Janaidu Mato Maradi. To ya Maradi?
Allah Maradi lafiya, Allah sai alkhairi.
To alhamdulillah, barka da shigowa.
Ah, barka da ya karatu.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Ah, wannan ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, ka shigo da tambaya?
Ah, babu tambaya, sai dai fatan alkhairi.
To alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi mu ma.
Ah, to a gaida mana su malam Arama.
To suna jin ka, alarma yana jin ka kuma yana amsawa. Barka da shigowa dan uwa.
Allah da yake ni ana da saƙon fara.
Oh.
Eh.
Ka daɗe kana kira.
Sannan nake ni kwanan nan ma na fara kira.
Oh, kwanan nan ka fara jarraba kira, amma ka yi sa'a gashi ka samu.
Hello? Wallahi kuwa yau ne kwana ma na uku tunda rabi dan ne ma na fara kira Allah.
Allah sarki, to kaga akwai waɗanda kuma tun da aka fara shirin suke kira ba su taɓa samu ba. Ko yau mun yi hira da wasu da yawa waɗanda suke cewa tun da aka fara kira.
Wallahi Na sha. Wallahi kuwa.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Ni ma na sha karatun shi ai.
Yau ka je a karatu.
Amma Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da sa.
To amin, muna godiya.
Amma yadda aka fara lafiya Allah ya fara lafiya.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Ah, insha Allah.
Barka da zuwa. Barka da shigowa. Allah ci gaba.
To wannan mai magana mai sako na gaba.
Na'am.
Ya ce salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Ali Abdullahi, sojan Alkur'ani.
Na'am.
Ya ce malam, shawara zan bada.
Na'am.
Game da masu kiraye-kirayen a zauna, malam ya ce ka fita batunsu, ba manufarsu kenan ba. Mu yanzu abin da muke nema a ƙasar nan bai wuce a jawo hankali akan zaman lafiya da haɗin kai ba.
Gaskiya.
Wannan shi ya kamata a dage a kan shi, shine Kwakwaran manufa.
Gaskiya ne. To ai da yake muna da al'umma da yawa, shi yasa ai su waɗannan mun sallama su ga 'yan midiya.
Kwarai kuwa.
Can su je su ci gaba da bugawa, saboda Allah ya mana arziki na kowaɗanne al'umma tafiyar Ƙur'ani tana da su.
Gaskiya ne.
Na farko, idan aikin ka rubutu ne, to muna da masu rubutu. Ga sunan aikinsu kawai rubuce-rubuce a Facebook ne, a Twitter, a meye, duk inda aka san ana kuce-kuce suna nan suna yi.
Kwarai kuwa.
Idan kuma shiga za ka yi magana a media, to muna da masu magana suna nan suna yi.
Gaskiya ne.
Idan kuma muƙabala ne, muna da su suna nan akan social media ku ta yi. Saboda haka duk wani in kai ma mai musaffa ne ma alaramma ne ka so kake kawai musaffa, muna da masu musaffa kuma nan ma a zo a ta yi.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne. Eh.
Saboda haka Allah ya mana baiwa tafiyar Qur'ani yanzu komai Allah ya bata.
Kwarai kuwa.
Komai Allah ya bata, sai dai mu gode wa Allah.
Sama da ƙasa.
Sama da ƙasa, gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Saboda haka mu kuma gashi nan muna ta buga tafsiri.
Gaskiya ne.
Saboda haka su duk wanda yake da wata magana suna can za su yi ta yi tare da 'yan midiya.
Gaskiya ne.
Muna fata kuma Allah ya ƙara nasara.
Amin, amin.
Kai ma sannunka da ƙoƙari, mun gode da shawara. Mun gode da shawara. Ai alarma akwai wani abu da mutane yawanci ba su gane ba.
Eh.
Dukka ai wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an shine ai su malaman suke nema menene za su tsiro da shi wanda zai ɗauke hankalin mutane daga wannan tafsirin, sai a koma wannan abu.
Haka yake.
Sai a ci gaba da cece kuce, ai ta maganganu, hankalin mutane ya kauce daga wannan tafsirin. Kuma asali ai ba ku da wata matsala sai wannan tafsirin.
Shi kaɗai ne.
Saboda kan a faro shi ai kaga ba ku wannan hafshi ko?
Babu, babu.
Amma ana faro shi fa. To kenan komi yanzu kuka yi sai ya sa aka bar wannan tafsirin aka karkata wajen wancan abun, to kun yi nasara kenan.
Haka.
Shine kuma kuka yi kaɗan ba ku isa ku yi wannan nasara ba.
Gaskiya ne, an gano.
Eh? Kai ku saurara, ba wadda ku kidahumi kuke wannan hudai ba.
Gaskiya ne.
Yana da kyau ku gane da wa kuke yin magana.
Wallahi an gano su.
Eh? Duk abin da ka sani ba abin da ya tada masa hankali kamar wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'ani da aka ɗauko, saboda shi ya fiddo kowa ga baki ɗaya, daga mai baki da kunu zuwa mai ƙafa da faso zuwa mai kunne da annakiya, duka gaba ɗaya shi ya hiddo kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To don haka yanzu ta kowace hanya suna neman wani abu za su yi sai su karkatar da hankalin mutane, sai a koma can, sai zama an daina wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ce ku ce ya koma kan wancan abun. Muka ce wannan kuma kun yi kaɗan.
Gaskiya ne.
Eh, ba ku samu wannan buƙatar.
Gaskiya ne.
Eh, ba ku da dai kamar da wawa kuke hudai. To wannan kuna iya samun wannan nasara. Eh, barka da shigowa. Barka da zuwa. To Allah bari mu dawo wajen ka, muna da minti 3.
Akwai saƙonnin gaishe-gaishe da dama na al'umma, malam.
Gaskiya ne.
Eh.
To gaba ɗaya waɗanda suka yi gaisuwa muna masu fatan alkhairi, kuma muna ansa gaisuwarsu.
Amin, amin. Yau ƙarshen sati ne.
Eh, gaskiya ne.
Al'umma da dama sun turo saƙonnin gaisuwa da fatan alkhairi ga malam da irin da jinjina ga irin ƙoƙarin da ake na yau da kullum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah, muna godiya, mu ma kuma muna masu fatan alkhairi.
Amin, amin.
Eh, alam barka da shigowa. Barka da zuwa. Bismillah. Da za ka yi magana da mun ji ka.
Network ɗin yana da tangarɗa.
Yana da tangarɗa. Kiraye-kirayen ne ke yin oba. To amma duk da haka wannan dai shi kan. Barka da zuwa. Barka da shigowa.
Barka da haka kana kallahu.
Kai. Barka da zuwa.
Ya niyya?
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Alhaji Sani daga Maradi.
Alhaji Sani Maradi, barka da ƙoƙari.
Barka da akan kallahu.
Ga kunan ma ba ku tashi kasuwa ba kenan, na ga ku bakin kanti.
Eh, ba mu tashi malam, muna da niyya insha Allah.
To alhamdulillah, ya kasuwa?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ina so Alhaji Ate?
A suna lafiya kalau, alhamdulillah, yanzu muka rabu.
So Alhaji Salisu S computer.
Suna lafiya lau Alhaji Salisu.
Alhamdulillah, ya jagora Malam?
A Malam Abdulmuni ko Malam Salisu Aurat.
Dukkan su da Malam Salisu da kuma Malam Abdulmumin.
Malam Abdulmuni zai tashi daga ba mu karatu ya tafi gida.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin amin, akarmakallah, yana muku fatan alkhairi ƙwarai.
To alhamdulillah, ina gaida mutanen Maraɗi da kewaye gaba
Na yi wurin ciki matar da muke kira tare da ita wadda na bata lamba ku.
Eh, na'am.
Ta ce ta samu amsoshin tambayoyin ma cikin karatun ji.
Na gane, wadda da ta yi tambaya cewa shin mata na kira, muka ce eh, kowa na kira, maza da mata duk suna kira.
Eh, ita ta ce ta samu amsoshin tambayoyin ta cikin karatun jiya, kuma ta ce wannan malami na kwanne ɗazu ne ta kai matsala, ya ɗauko wasu bayanai irin wanda ke son ta yi.
Allah sarki, to alhamdulillah, ma Nazir Konni ba.
Ma Nazir Konni bai, ƙwarai ƙwarai.
To alhamdulillah, lokaci Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.